Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jaruma. A baya mun tsaya ne a inda tun yana jin yadda jikina ke rawa tare da bugun zuciya har ya ji shiru, alamun barci ya awon gaba da ni. Mamaki ya hana shi motsin kirki, to me ke faruwa? Aure yaƙin mata. Tunda Allah ya taimake shi ya samu hanya, shi kenan ya daina ji da gani, shi yasa duk magiyar ta bai ji ta ba. Lokacin da ya samu nutsuwa ko nishi mai ƙarfi ba ta iyawa, don sosai ya ɓarje gumin shi a kanta. Kafin ya gama hutawa ya ji jikinta ya fara ɗaukar zafi, shi yasa sai ya jawo ta ya rungume. Gara idan sun huta ɗin sosai sai su yi wankan, don yana so ta duba mishi ko babu matsala ya iya. Ko da asuba ta yi ma sai ma ya kuma gwadawa, sai dai matsanancin tsoron da ya gani tare da ni ya sa shi haƙura, duk da cewa ba ƙaramin nutsuwa ya yi ba. Hello, kana ji na ko? So nake ka zo gida ka same ni, za mu yi magana akan auren da na ce zan haɗa, don haka ina jiran ka. Sosai ta ji sauƙin jikinta, amma fa babu ƙarfi jikinta ko kaɗan da safe. Yayin da shi kuma ya liƙe, ko yaya ta motsa sai ya yi mata sannu. Daɗi yake ji da bai taɓa yin zina ba. Duk iskancin da ya yi bai wuce ya rungumi mace ba, sai idan sha'awa ta matsa mishi ya yi da hannun shi. Shi yasa ko da ya ji masifun da ake a kan mazinaci sai ya ji daɗi tunda bai cikinsu. Ga shi yanzu Allah ya ba shi mace lafiyayya mai tarin ni'ima. Kuma shi da kanshi ya samar wa kanshi ba tare da wani ɗin ya taɓa bi ba. Za ki iya fita falo kuwa ko na je na amso mana abin kari? Cikin sanyin murya kamar wadda ta sha ciwo ta girgiza kai tare da cewa, ni ba zan iya fita ba, kunya nake ji kuma ban so a gane, mama za ta gane. Ok, to zauna ina zuwa, bari na je na karɓo. Na yi tunanin zai tashi da jin haushi ko ɓacin rai, amma ga mamaki na ƙalau ya tashi. Dan sai da ya kama min ma muka gyara ɗakin sannan muka yi wanka. Amma hankalin shi tashe yake, don sosai yake jin matsananciyar sha'awa, daga yanayin shi ma kawai mutum zai iya fahimtar haka. Da kanshi ya min komai. Haka dai na yi haƙuri har ya gaji ya ƙyale ni na saka, sannan na jira shi ya gama kintsawa don tafiya ofis. Ina riƙe da jakar shi haka muka nufi falo. Yau ba zan dawo da wuri ba, za mu je wani waje da Salim. Ina fatan babu matsala ko? Girgiza kaina na ina ƙoƙarin haɗa mishi tea. A'a, babu matsalar komai. Amma dai zan shiga wajen Zainab anjima idan na gama abin da nake yi. Ok, hakan ya yi. Allah ya miki albarka. Ɗakin mama na nufa amma ba ta ciki, shi yasa na fito. Na san ba ta wuce wajen Abba tunda yau bai fita da wuri ba. Fitowa na falon na zauna, amma hankalina yana kan wayata don na ga Yaya Maryam online. Dan na ga Yaya Maryam online, ban san ya dawo kusa da ni ba sai da na ji ya fige wayar. Ke da waye haka na ga sai murmushi kike yi, um? Juya mishi fararen idanu ne kafin na turo baki. Sumbatar goshina yana murmushi, to shikenan dai ni zan wuce. Ban so in makara, idan akwai wata damuwa ki min waya, kin ji ko? To yaya, a dawo lafiya, Allah ya tsare ya ba da sa'a. Na gode baby na. Zan kira mama anjima tunda na ga bata fito ba. Sai wajen 9 na safe sannan mama da Abba suka fito, bai zauna ba ya fice. Bayan mun gaisa, yayin da na ci gaba da gyaran falon. Muna hira da mama. Wannan shirin na Zainab na lafiya ne kuwa? Ajiye wayar nan Aisha ki leƙo ta. Ni ko Abubakar ɗin ma ban ga giccin shi ba yau. A hankali na fice na nufi ɓangaren nasu. Gajiya da sallama ne na kutsa kaina cikin falon wanda zai sada ni da sauran ɗakunan barcin. Da ƙarfi na ƙwara sallama tare da zama saman kujerar. Sanye da jallabiya ya fito, sai bula ƙamshi yake kamar a lokacin ya fesa turaren. A'a, madam ke ce? Sannu da zuwa, yauwa ina kwana? Mama ce ta ce ta ji shiru, shi ne na zo in ga lafiya. Shafar kanshi yayi yana murmushi, wayyo, bari in shirya sai na je na dubo ta. Yau Zita ba ta jin daɗi kuma fa ɗazun na je na ɗebo abinci. Amma lokacin babu kowa. Shiga, tana wancan ɗakin, dama fita zan yi. Inda ya nuna min na shiga da sallama, can cikin bargo na hango muguwar. Ta yi wani lakur da ita, jikinta na kai hannuna ina jin zafin jikin tare da tashinta. Idanun nan duk sun tashi kuma sun yi jajir da shi, daga gani dai ta sha kuka. Taso ta na niyyar yi amma ta saki wani ƙaramin ihu tana yarfa hannu.
A tsorace na zaro ido ina faɗin subhanallahi, me ya faru haka? Mutuwa zan yi Aisha, wallahi ya kusa kashe ni. To sannu, tashi zaune. Tuni jikina ya ɗauki rawa saboda hasaso azabar da ta sha da na yi. Da iyakar ƙoƙarina kasa tashin ta tsaye na yi, sosai take jin jiki. Cikin tashin hankali na fita kiran mama, sai gashi mun dawo tare. Inna lillahi, sannu Zainab, ashe babu lafiya shi yasa shirin yayi yawa. Bacin ma rashin hankali na Abubakar, ai da tuni kun je asibiti ko kuma yi min magana. Yana ina? Aisha, kira min shi. Can ɗakin shi. Tsaye na ina ƙwanƙwasawa sai gashi ya fito cikin wata lafiyayyiyar shadda, rigar iyakar ta gwiwa. Ɗinkin zamani, da yake fara ce sai ya koma kamar wani ango. Fuskar nan a washe, ka je mama na kira. A tsorace ya fiddo ido kafin ya wuce gaba, na bi bayan shi. Harara take aika mai da ita kamar idanunta za su faɗo, don duk tunaninta ciwo ya ji ma Zainab ɗin. Sadda kanshi ƙasa ya yi, kunya na kuma kama shi. Ta shiga ruwan ɗumi ko? Girgiza kanshi ba tare da ya kalle ta ba. Ban gane ba, kamar yaya? Mama kuka take yi wai ba ta so, shine sai na ƙyale ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma dai ba ka da hankali kai ma. Sam kuma dan ba ta so sai ka ƙyale ta? Sai ka ce ba likita ba? Ai kamata ya a ce Ahmad ɗin ka taso ku zo tare yanda za a yi komai gaban shi, don gaskiya so nake yi a yi hidimar a kan lokaci. Kasancewar shi mutum mai tsananin biyayya musamman ga mutum na sama da shi, sai ya fara magana a hankali. Yaya? Ai ya fita aiki, in dai ba kiran shi zan yi ba yanzun ya zo ɗin. Eh, ka kira shi mana, ga ni nan zaune ai ina jira, so nake a yi komai gaban idanunka. Dan ba na so wannan rashin kunyar tashi. Shi ma haka, dan ban son wannan rashin kunyar tashi. Insha Allahu ba za ta kuma samun damar ku ba Ahmad. A hankali ma za ta daina bibiyar rayuwarku, kun san jinni irin waɗannan wuyar sha'ani ne da su. Saboda suna musulmai ne, sai dai masu mugunta, sannan dole sai ka tsananta haƙuri, musamman tunda ta gaya maka cewa za ta dinga shiga tsakaninku har sai kun samu saɓanin da za ku rabu ko? To kai kuma matakin da za ka ɗauka shi ne duk abin da ya taso daga zuciyarka ka danne shi, ka hana shi tasiri. Sannan duk abin da matarka za ta yi maka ka yi haƙuri, don ita ce haskenka. Ita ce farin cikinka, nutsuwarka ce, kar ka yarda laifinta ya tunzura ka har ka yi wani abu, ka ji ko? A hankali ya kuma ɗaga kanshi. Yawwa, Allah ya shige mana gaba. Ka dai dage da addu'a. Insha Allahu komai ya zo ƙarshe, za ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali kamar kowane magidanci. Kuma tsoron ma za ta daina ji insha Allah. Garin Habba ya ba su domin turarenta, sai wanda dakta zai dinga sha. Cikin mota. Ni ma na yarda Salim, Aisha haske ce gare ni, ka duba ka ga yadda abubuwa ke ta warwarewa duk sanadiyyarta, shi yasa nake jin ta can ƙasan zuciyata. Haka ne Ahmad, Allah ya ƙara warware komai to. A hankali ya zaro wayar shi da ke ta ringing, dan ɗazu ma ya ji kiran amma ya ƙyale sai yanzu da ya samu nutsuwa. Abba, to ga ni nan zuwa. Na bar asibitin ne amma ga ni nan zuwa. Ka ce tsohon gida Abba. Lafiya ko? To shi kenan, sai na zo. Wai Abba ke nema na, yana gidansu. Allah dai ya sa ba wata fitina ba ce. Don wallahi na gaji da jarabar mutanen nan Salim. Sam ba sa ƙaunar Abba amma ya ƙi ya gane balle ya ja musu layi. Amma insha Allahu daga wannan lokacin komai zai zo ƙarshe. Zan fito musu a kalar da ba su taɓa ganina da ita ba. Kada ma ka yi tunanin wai Abba bai sani ba, wallahi yana sane. Kawai dai yana da farar zuciya ne saɓanin tasu, sannan kuma ya san ‘yan uwan shi ne, duk wuya nashi ne. Kuma babu yanda zai yi da su, cewar Salim yana kallon hanya. A hankali take sauke numfashi gami da ajiyar zuciya, amma kuma barci take yi. Gaba ɗayan mu saman kanta muke har lokacin mama bata bar faɗa ba. Kana tunanin wai tausayi ne ko gata kai mata don kawai tana kuka shine ka bar ta ta kwana haka? Alhalin ka san abin da kai mata? Sakarai, duk ku kenan ba ku iya tattalin mace ba amma sai ku dinga faɗin kun iya soyayya. Ki yi haƙuri mama, zan kiyaye insha Allah. Hararar shi ta tare da ficewa, ajiyar zuciya na sauke yayin da shi ma ya sauke tashi. Murmushi muka yi a tare kafin ya dawo kusa da Zainab ɗin ya zauna yana taɓa yanayin zafin jikinta. Fitar da ya yi niyya dole ya fasa ta saboda yadda ya ga tana buƙatar mai kula da ita sosai. Ni ko ficewa ne na biyo bayan mama saboda girkin rana. Sai da ya haɗe girar sama da ta ƙasa sannan Ya ƙarasa cikin gidan. Ba laifi matasan gidan da ya tadda sun gaisa da shi ba kamar da ba. Da idan za su bangaji juna da ɗaya daga cikinsu babu wanda zai tanka ma wani. Kawai saboda tsabar hassada Allah ya ɗaga shi su suna nan zaune. Jira kake yi in gaishe ka ne Amadu? Wani kuma ɓata fuska ya kafin ya nufi yayan mahaifin nashi ya miƙa mishi hannu. Tsananin mamaki ya sa shi kasa ɗago nashi hannun sai idanu da ya zuba mishi. Bakin shi na motsi. Shi kanshi Abban mamaki ne ya kama shi. Komawa ya yi can gefe ya zauna ba tare da ya kalli wajen da Abban yake ba don ya san sai ya yi mishi magana ko da ta ido ne akan abin da ya yi. A lallai, ai ni sam ban yi tunanin iskancinka ya kawo wannan matakin ba sai yanzu da na gani da idona. To ka kyauta, kuma hakan ba zai hana ni aiwatar da abin da na yi niyya ba. Kana ji ko? To Ummi Amira na uwar masu gida ta ce babu wanda take so ta aura sai kai. Ni kuma na ce ta samu kamar yadda dama ba ta taɓa neman wani abu ta rasa ba. Don haka yanzu shawara dai ta rage naka, don ni na riga na gama magana. Kallon cikin idanun shi ya kafin ya yi wani mugun murmushi. Ka gama magana a matsayinka nawa a wajena? Idan ka manta in tuna maka, da bakinka ka ce ba ka san waye mai kuɗi ba, balle 'ya'yan shi ko? To mu ma tuni muka cire ka daga cikin dangin mahaifinmu. Ka ce min maye, ka ce min mai shan jini, ka ce min ɗan fashi, ka ce dukiyata da ta luwaɗi ce, ni ba mutumin arziki ba ne. Duk a hakan ne za ka aura wa ɗiyarka ni? To bari in gaya maka gaskiya, wallahi, wallahi, wallahi ko da a ce ban da mata ba zan taɓa auren ɗiyar ɗaya daga cikinku ba ko da zan mutu babu aure kuwa. Balle yanzu da nake da mace guda ɗaya tilo tamkar da dubu. Don haka ku canza tunani daga kai zuwa sauran, wallahi sai dai yaranku su mutu da son aurena. Amma wallahi ko sharar gidana ba za su samu ba balle. Wai ma wace kalar zuciya ce da ku don Allah? Yanzun nan nufinka duk abin da ka yi min da mahaifina ka manta? Ka manta lokacin da ya zo nan yana hawaye a kan ka bani auren ɗaya daga cikin yaranka? Ka tuno abin da ka gaya mishi lokacin? To komai yana nan a kaina kuma cikin ƙwaƙwalwata. Don haka babu abin da ya haɗa ni da kai balle ka yi tunanin za ka yi iko da ni. Shi dai Abban da yake kallon ku mutane kuma ‘yan uwan shi har yanzu to ga shi ga ku. Amma dai wallahi ba ni da dangin mahaifina. Kuma na san yayuna ma hakan take gare su. Na bar ku lafiya. Wani irin shiru ɗakin ya ɗauka kamar babu wani mai rai cikinsa. Kafin Abban ya miƙe shi ma har cikin ranshi bai ji daɗin abin da Ahmad ɗin ya ba. To amma fa ko shi ba zai taɓa yarda Ahmad ɗin ya auri wata yarinya cikin danginsu ba. Saboda shi kanshi bai ya son tuno abin da ‘yan uwan shi ke yi mai da iyalin shi. Sai ka ce wanda yake ‘yan uba a cikinsu. Ya yi tunanin zai dakatar da shi amma sai ya ga har ya bar harabar gidan bai ji wani kira ba. Ajiyar zuciya ya sauke lokacin da ya hangi motar Ahmad ɗin a fake. Kenan bai bar wajen ba har yanzu. Ƙwanƙwasa ƙofar ya tare da kanga idanun shi jikin glass ɗin. A hankali ya buɗe motar ya zuba ma Abban, ya yi tunanin zai gan shi cikin damuwa. Shi ya sa ya kasa tafiya, sai dai ga mamakin shi sai ya ga Abban ƙalau da shi. Shiga ya yi gefen shi ya zauna, mu je ka maida ni gida tunda ka gama ci mana mutunci. Baby please, yau fa kwana 5, don Allah ki kwantar da hankalinki. Ba zan cutar da ke ba, kin ji? Kai ta kauda tare da cewa babu wani baby wallahi. Ku da kun tashi cin zalin mutum sai a ce baby, to ni ban warke ba. Ji yake kamar ya taushe ta yi mata dole amma yana tuna irin kashedin da maman ta yi mishi. To ki haƙuri ki ji tausayina mana. Na yarda idan kin ji wani abun Allah ki rufe, Allah kar ki kuma bari. Dariya ta saki kafin ta ce ta amince. Tare suka yi wankan su kafin ya lallaɓa ta da wayo da dabara. Ya hilace ta suka lula duniyar raya sunna.
Tun da ya fara shafa man nake aikin kallon shi, a natse yake komai. Amma dai sam fuskar shi babu walwala, tausayin shi nake ji yanzu. Dan sosai yake buƙace da son kasancewa da ni, amma kuma tsoron da nake ji yana hana shi kaiwa gare ni, gashi kullum abin gaba yake. Sai na gama shirina da shan alwashin da ya zo zan bashi, amma wani abin takaici da ya fara taɓa ni jikina zai fara kyarma. Ina neman sillewa wanda kan dole yake ƙyale ni. Ganin yadda na zuba mishi ido ya sa shi sakar min murmushi, "Baby na, in zo ne?" Ɓoye kaina na yi cikin bargo ina dariya. Turare kawai ya shafa ya hawo gadon. Ban san me yasa ba, amma sai na samu kaina da yi mishi magana cikin kunnen shi. Na san ka yi haƙuri da yawa tunda ba ka da wajen da za ka sauke buƙatarka, dole sai gare ni. Don Allah yau ko me zan yi ka yi abunka kawai. Na san dai ba zan mutu ba, ka ji? Haka ne, ba za ki mutu ba, amma ba na son. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.